Assalamu alaikum masu sauraron mu, muna yi muku barka da wannan rana ta Juma'a. Kamar kullum, yau ma muna ɗauke muku da karatun littafin Shama'ilul Muhammadiyya tare da Imam Junaidu Abubakar Bauchi. Da fatan za a yi kallo da saurare lafiya. Sa'annan idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu mai albarka, ka danna mana subscribe domin da zarar mun ɗaura sabon karatu zai sauka kan wayanku. Muna godiya, mun gode sosai sosai. Allah ya saka da alkhairi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Juma'a muna 22 ko 14 ne ko 14 ga watan 10 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 11 Novemba, miladiya 2022. Za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin hadisi wanda yake kunshe da karantar da sifofin manzan Allah mai suna Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura at-Tirmizi, wanda ya fati hijira yana da shekara 279. Insha Allah za mu tashi a babi, wato babin da ke bayani akan babu ma ja'a fi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yatakhattamu fi yaminihi. Babin da zai mana bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya takhattam, yana sa zobe ne fi yaminihi, zane jikin zoben shi ma azurfa ne. To wannan kuma zai mana bayani a wani hannu manzon Allah ke saka zobe ɗin. Yana saka zobe ne a dama ko a haguna? Yana saka zobe ne a khinsar ko binsar ko wusta ko sababa ko ibham? Duka za mu ji a wani yatsa ne manzon Allah ke saka zobe. An gane? A wannan babi da akwai hadisai guda 10. حدثنا محمد بن سهل بن عسكر البغدادي وعبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا يحيى بن حسان حدثنا سليمان بن بلال عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلبس خاتمه في يمينه. دقا محمد بن سهل بن عسكر البغدادي دقا عبد الله بن عبد الرحمن ياتي أخبرنا يحيى بن حسان، يحيى بن حسان يا بام لاباري. Sannan Sulaiman ibn Bilal shi ma ya ba mu labari, Sulaiman ibn Bilal daga Sharik bin Abdullah ibn Abi Namir an Ibrahim bin Abdullah bin Hunain daga Ibrahim ibn Abdullah ibn Hunain daga Aliyu ibn Abi Talib ya ce kana annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo yalbasu khatimahu fi yaminihi, yana saka zobensa a hannun damansa, yana sa zobensa a hannun damansa. Dama a baya mun karanta cewa kana Rasulullahi yu'jibuhu tayammun, farawa da dama yana burge manzon Allah. Fi tana'ulihi, idan dai saka takalmi izan ta'ala, wa fi tarajjulihi, haka idan dai taje gashi, wa fi kulli shay'in, a komai ma manzon Allah ya zamo yana farawa da dama sallallahu alaihi wasallam. To Ali ibn Abi Talib ya ce manzon Allah ya zamo yalbasu khatimahu, yana saka zoben shi fi yaminihi, a hannun damansa. حدثنا محمد بن يحيى أنا أحمد بن صالح حدثنا عبد الله بن وهب عن سليمان بن بلال عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر نحوه. Daga Muhammad ibn Yahya, daga Salih ibn Salih, Ahmad ibn Salih, daga Abdullahi ibn Wahab har zuwa Abdullahi ibn Abi Namir suna da makamancin wannan hadisi, wanda shi ma an samo shi ne daga wato Abdullahi ibn Abi Namir din. Na'am. حدثنا أحمد بن مني حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة قال: رأيت ابن أبي رافع يتختم في يمينه، فسألته عن ذلك فقال: رأيت عبد الله بن جعفر يتختم في يمينه، وقال عبد الله بن جعفر: كان رسول الله يتختم في يمينه. دقى أحمد بن مني، يزيد بن هارون يا بام لاباري، دقى حماد بن سلمة يتي: رأيت ابن أبي رافع، ناقة ابن أبي رافع يتختم، yana saka zobe, fi yaminihi, a daman shi. Fasaltuhu an zalika, sai na tambaye shi me yasa yake sa zobe a damansa. Faqala, sai ya ce: ra'aitu Abdullahi ibn Ja'far, na ga Abdullahi ibn Ja'far, Abdullahi ibn Ja'far jikan manzon Allah, na'am, ya takhattam fi yaminihi, yana saka zobe a daman shi. Sai ya ce min lallai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana sa zobe ne a hannun damansa. Ba ma sai ka tambaya a wani hannu manzon Allah ke saka zobe ba, kawai ka duba zuwa ga ruwayoyin da muka karanta su a baya. Ruwayoyin sun ce mana manzon Allah yana saka ko yana farawa da dama, yana fifita farawa da dama akan haguna. An gane ba? Shi ainihin zobe yana da hukunci a shari'a. Zobe yin sa banza, barin sa banza. Amma zoben azurfa shine idan ka saka shi ka yi sunna, kuma in ka saka ɗin ma a hannun damanka, a damanka za ka saka ba a hagunanka ba. Duk da za mu ji wani ruwaya a gaba na Alhassan wal Hussein akan cewa suna saka zobe a hannun hagunansu, amma malamai sun yi magana suka ce to la'alla wato akan samu saɓanin ruwaya sabila da saɓanin zamani da waƙa'i. Akwai waɗanda suka ɗauki abu daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a farko farko, to daga ƙarshe ƙila umarni ya zo daga Allah an canja wannan abun. To kaga abin da manzon Allah ya yi na gaba ya yi naskin abin da yake baya, ya shafe abin da ka gani a baya daga gurin manzon Allah. Zoben azurfa shine saka shi sunna, amma banda zoben zinare, haramun ne saka zoben zinare a gurin namiji, haramun ne, sai dai zoben azurfa. Zoben azurfan ma a dama, amma idan ka sa a haguna ba a ce ka yi zunubi ba, amma ba sunna ka yi ba, ba ka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ba. Ana fahimta? Na'am. To Abdullahi bunu Ja'far ya ce na ga manzon Allah ya takhattam fi yamini, yana saka zobe a daman shi. حدثنا يحيى بن موسى حدثنا عبد الله بن نمير إبراهيم بن فضل عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن عبد الله بن جعفر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه. Wannan ma irin wancan ruwayan ne bizzat, an gane? Yahya ibn Musa, Abdullah ibn Numair, Ibrahim ibn al-Fadl, daga Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil, Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil, daga Abdullah ibn Ja'far, ibn Ja'far as-Sadiq, anna nabiyya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ya kasance ya takhattam, yana saka zobe, fi yaminihi, a hannun damansa. Hadisi na 100. حدثنا أبو الخطاب زياد بن يحيى حدثنا عبد الله بن ميمون عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جعفر بن عبد الله أن النبي كان يتختم في يمينه. نفس الرواية، iri ɗaya ne hadisin da wannan da wancan da muka karanta a baya. حدثنا محمد بن حميد الرازي Sana Jarir an Muhammadi ibn Ishaq an Salti bin Abdullahi qala kana Ibn Abbas yatakhattam fi yaminihi ولا أكاله إلا قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يتختم في يمينه. Daga Muhammad ibn Humaid Ar-Razi ya ce Jarir ya ba mu labari daga Muhammad ibn Ishaq daga Salt bin Abdullah qala ya ce kana ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya kasance ya takhattam, yana saka zobe, fi yaminihi, a damansa, wala akhaluhu, ba na zatonsa, illa qala, sai dai ina zaton kaman ya ce kanan nabiyu, manzo Allah ya kasance ya takhattam, yana saka zobe, fi yaminihi, a hannun damansa. Sahabban manzon Allah duka kwaikwayon manzon Allah suke yi, kowa ya samu daga manzon Allah. Shi yasa sahabban manzon Allah duk wanda ka riƙe ka shiryu, ko da akwai saɓani, wani ya fahimci kaza, wani ya fahimci kaza, to dukansu adala ce, dukansu adalai ne. As-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukansu adilai ne. Idan aka ce as-sahabatu kulluhum udul, baya nufin cewa sahabbai ba za su iya kuskure, sahabbai ba za su iya fadawa cikin zalla irin na dan adam ba. Kullu bani adam khata'un, duk 'ya'yan adam masu kuskure ne. Wa khairul khata'ina tawwabun, fiyayyen wanda za su yi kuskure su ne wanda za su tuba. Sharaɗi ne na duk ɗan adam zai kuskure. Amma da wasu suke Musa cewa dan me za a ce as-sahabatu kulluhum udul, ana nufin sahabbai gaba ɗayansu za su iya kuskure, amma adilai ne, ba za su kirkira wa manzon Allah ƙarya ba, ba za su yi abin da gangan su raba shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za a samu haka daga sahabbai ba. Sai dai wanda suke fakewa da waɗannan iyakokin mukan samu saɓani da su ne akan me ake nufi da sahabi. Sai su ce ai sahabi ko munafiki shi ma sahabi ne. Munafiki ba bi sifa amma wanda har kafirai ma suna cikin wannan in sun yi zamani da manzon Allah. Wa ma sahibukum bi majnun, ma abocinku, ma'ana shi ma abocinku ana nufin dukkanin jama'an wannan lokacin. Ma abocinku, kaga sahibu aka yi amfani da shi a gurin. Wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, sahibukum wa ma gawa, dan uwanku sahabinku Annabi Muhammadu kenan. Sifa gamamme, amma sahabi ya imani da manzan Allah, ya ga manzan Allah yake kuma ya mutu akan abin da manzan Allah yake, wannan shine ake nufi da sahabi. Akwai wanda da dama sun ga manzan Allah sun yi imani da shi, amma bayan manzan Allah sun yi ridda. Za a ce ga waɗannan sahabbai? Ba za a faɗi ba. Akwai waɗanda sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zahiri, amma maƙaryata ne, ba su yi imani a zuciyarsu ba. To wannan Allah ma a cikin Alƙur'ani ya ce maƙaryata ne. Zalika bi annahum amanu summa kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Sun imani sai suka kafirci. Innal munafiqina humul kafiruna haqqa. Lallai munafikai su ne tsantsantattun kafirai. Munafiki shine wanda in ya ga manzon Allah, wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Mu izgili muke yi wa manzon Allah. Sai Allah ya ce kuma Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah yana musu sakamako daidai da abin da suke yi na izgili. Don haka a cikin Al'isaba Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi cewa sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce adala ta sahabbai, ba ana nufin isma ba ce, a'a, ana nufin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba za su yi wa manzan Allah ƙarya su jingina ma manzon Allah ba. Kuma manzan Allah ya mana wasiya da su a cikin dogon hadisin nan wanda wani sahabi na manzan Allah yake cewa wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan wajilat minha alqulubu wa dharafat minha aluyun.
Manzo Allah ya mana wa'azi, zuciyarmu ya jijjiga, idanmu ya zubar da hawaye. Hatta qulna ka annaha mau'iza muwaddi'in ya Rasulullah. Har sai da muka ce ya manzon Allah, kaman ban kwana kake mana. Manzon Allah ya musu wa'azi, ya musu nasiha, daga ƙarshe ya ce alaikum bi sunnati, na hore ku da sunna na, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnan kalifofina shiryayyu, almahdiyina, masu shiryarwa, addu alaiha bin nawajiz, ku kame sunnana da sunnan sahabbaina bin nawajizi, da fiƙoƙinku. Ma'ana ku kama da ƙarfi, kar ku yi wasa da shi. Haka manzo Allah ya yi nuni zuwa ga sahabbansa. Shi yasa wasu malaman tafsiri suka ce da Allah ya ce wan najmi iza hawa, Allah yana nuni ne akan sahabban manzon Allah, su ne taurari. Allah yana nuna cewa annabi ya yi kusan yayi intiqali ila rafiqil a'la, ya yi kusan ya koma zuwa ga Allah. Dan haka ga taurari nan, ashabi kan nujum. Duk da an yi magana akan hadisin bai inganta ba, ashabi kan nujumi bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum, bai inganta ba hadisin, amma kuma ma'anan hadisin babu laifi a cikin ma'anan hadisin, babu laifi, sabida wasu hadisai daban-daban da manzon Allah yake nuni zuwa ga sahabban nasa. Sun sha su yi saɓani a gefe, kowa ya fahimci ka za su zo gurin manzon Allah, duk annabi ya tabbatar da su, ya ce dukkan ku daidai kuka yi. Manzon Allah ya ce babu wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama ba zai yi sallah ba sai a Banu Quraiza, sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Sahabbai suka yi shirin tafiya, suna tafiya sallah ya riske su a hanya. Wasu suka ce za mu yi sallah, wasu suka ce manzon Allah ya ce ba za mu yi la'asar ba sai a Banu Quraiza. Wasu suka ce ai abinda manzon Allah yake nufi shine mu yi sauri, domin yin sauri har sallah ma ya riske mu a Banu Quraiza, amma ba manzon Allah yana nufin mu bari lokacin sallan ya fita ba mu yi sallah ba. Sai aka rabu gida biyu, waɗannan suka yi sallah a Banu Quraiza, waɗannan suka yi sallah a hanya. Sai da suka koma gurin manzon Allah suka faɗa wa manzon Allah ga abin da ya faru tsakaninmu ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce kowa a cikin ku yayi daidai, kowa a cikin ku yayi daidai. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za su jingina wa manzon Allah ƙarya ba. In ka ga wani ya jingina wa manzon Allah, to dama munafiki ne, yana cikin sinifin munafikai. Dan haka wannan bai samu falalan suhuba ba, babu munafikin da ya samu falalan suhuba da manzon Allah. A shi dai ya munafurci manzon Allah, amma bai sahabanci manzon Allah ba. Wanda ya sahabanci manzon Allah shine wanda ya imani da shi, ya yarda da shi, ya zaɓe shi, ya fifita zaɓin manzon Allah akan zaɓinsa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Na fata ana ganewa. To wannan ruwayan yace kana Ibn Abbas yatakhattamu fi yaminihi. Ibn Abbas ya zamo yana sa zobe a hannun damansa. Wala akhaluhu, bana tsammanin sa, illa qala kana Rasulullah yatakhattam fi yaminihi, sai shi ɗin nan yana cewa manzon Allah ya zamo yana sa zobe a hannun damansa ne. An fahimta ai? Na'am. حدثنا محمد بن عمر سنا سفيان عن أيوب بن موسى عن محمد عن موسى النافعي عن ابن عمر لقى عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة وجعل فصه مما يلي كفه ونقش فيه، وجعل فصه مما يلي كفه ونقش فيه محمد رسول الله. ونهى أن ينقش هو أن ينقش أحدكم. Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana an yankusha ahadun alaihi, ɗaya ya yi zane a kai. Za mu fassara hadisin. Wa huwa allazi saqata min mu'ayqibin fi bi'ri Aris. Wannan hadisin Muhammad har dai zuwa Abdullahi Ibn Umar, manzon Allah ya ce, wato Abdullahi Ibn Umar ya ce ittakhaza annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama khataman min fidda, manzon Allah ya yi zobe na azurfa. Waja'ala fassahu mimma yali kaffahu, ya saka wajen da aka yi zanen ta wajen da yake bin tafin hannunsa ne.
Wa naqasha fihi, sai ya rubuta a ciki Muhammadun Rasulullah. Wana ha manzon Allah ya yi hani an yankusha ahdun alaihi, ɗayanku ya yi zane a kansa. Wa huwa allazi saqata min mu'aiqib fi bi'ri Aris, shine wanda ya fada a bi'iru Aris. Ma'ana shine zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Mu'aiqib da ya fada a bi'iru Aris. An gane ba?
Hadisin da aka yi a baya.
A yawwa, hadisin da zoben yana gama hannun manzon Allah har annabi yayi wafati, ya komo hannun Sayyidina Abubakar har zuwa lokacin da zoben ya fada a rijiya. An gane ba?
Shi wanda ake stamp ɗin da shi kenan.
Eh, a'a, shi ai zoben manzon Allah da shi ake stamp din, da zoben da shi ake buga tambarin ai.
Na.
Wasu sun ce zoben shine wanda ake tambarin da shi, wasu kuma sun ce wanda ake tambarin da shi daban ne. Wanda suka ce daban ne, sabiya da ruwayoyin sun ce manzon Allah yana zane amma a cikin zoben.
Yawwa, abin da ya sa ne wannan tambayar.
Yawwa, a cikin zoben, ba a wajen zoben ba. Ka ce saboda haka wanda manzon Allah yake stamp da shi daban ne wannan.
Yawwa, shi ne wanda ya faɗa rijiya.
Shi kuma wanda manzon Allah yake sakawa a hannunsa, shi zanensa ta ciki yake. Al'imamun Nawawi ya yi magana akan sharhan wannan hadisin cikin Sahihu Muslim, ya ce ƙalal ulama, malamai sun ce lam ya'muri nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fi dhalika bi shay. Manzon Allah bai yi umarni da wani abu dangane da abin da ya shafi zane akan zobe ko kuma wani abu ba, manzon Allah bai yi umarni ba. Fa yajuzu ja'alu fassihi fi baɗini kaffihi, ya halatta, fa yajuzu ya halatta ja'alu fassihi, saka zanen zobe fi baɗini kaffihi a ta ciki, wa fi zahiri ha kuma ya halatta a saka ta waje. Wa qad amila salihin ko as-salafu, wa qad amila salafu, salaf sun yi aiki bil wajhaini da duka fiskoki biyu, sun yi zana ta ciki, wasu sun zana ta waje. Wa mimma ittakhazahu fi zahiriha Ibnu Abbas, daga cikin wanda suka yarda suka riki zane akan zobe a wajen zobe, a cikin su akwai Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Qalu, suka ce walakin al-batin afdal, ayi zanen ta ciki yafi, iktida'an bihi sallallahu alaihi wasallama, domin kwaikwayo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Li'annahu aswanu li fassihi, yafi kiyaye zanen, wa aslamu lahu, kuma yafi kuɓutar da zanen, wa ab'adu min az-zahwi wal ijab, kuma yafi nisa ga barin taƙama da neman burge mutane. Ashe ma saka zoban, a san mu mukan saka ne har kaga mutum in ya je ya babbaje ya baza zobe a ya haka ana haka. To shi manzo Allah ba dan haka yasa zobe ba, sunna ne ka saka domin kana burge mutane, kana nuna wa mutane kana takama, wannan babu kyau. Duk wani abin da ya shafi takama babu kyau. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, Allah baya son mai takama. Mukhtal huwa alladhi yanzuru ila nafsihi bi'ayni al-i'tizaz, yana kallon kansa yafi wani, wanda Abdurrahman al-Akhdari ya ce ru'yatul fadli ala ghair, wannan babu kyau. Iftikhar shine an-nazru ila al-ghairi bi ayni al-ihtiqar, ka kalli wani a walakance, wannan kuma shine iftikhar. Ka ce to sabila da nisantan khuyala, nisantan takama da ji da zahwi da alfahari, to mutum yayi zanen ta ciki yafi, kamar yadda ya zo cikin sharhin Muslim daga al-Imam an-Nawawi. To a nan hadisi ittakhadha khataman min fidda na Abdullah Ibn Umar, ya riki zoben shi daga azurfa, waja'ala fassahu mimma yali kaffihi, ya saka zanen zoben ta cikin yanda yake bin tafin hannunsa, wa naqasha fihi, ya rubuta Muhammadur Rasulullah, wa naha, manzon Allah ya hana an yankusha ahdun alaihi, ɗaya yayi zane akan zobe. Wa huwa alladhi saqata fi mu'aikibin fi bi'ri Aris, shine ya faɗi a Mu'aikib a rijiyan Aris. To kaga za mu ɗauki cewa a nan ma zoben da manzon Allah yake stamp da shi daban, da zoben da manzon Allah yake sakawa a hannunsa daban. An gane ba? Na'am. Haddathana Qutayba an Sa'id, haddathana Hatim ibn Isma'il an Ja'far ibn Muhammad an abihi qala كان الحسن والحسين رضي الله عنهما يتختمان في يسارهما. Kun ji hadisin da na faɗa mana ɗazu daga Qutayba ibn Sa'id, daga Hatim ibn Ismail, daga Ja'far ibn Muhammad, daga baban shi ya ce kana al-Hasan wal Husayn, al-Hasan da al-Husayn jikokin manzon Allah, ya takhattamani sukan saka zobe fi yasarihima a hannunsu na haguna. To anan me za mu fa'idantu da shi a wannan hadisi? Ga hadisai daban-daban sun ce manzon Allah yana sakawa a dama, amma ga Alhassanu da Alhussein suna sakawa a haguna. To sai malamai suka ce la'alla a ƙarshen rayuwar manzon Allah sun taɓa ganin ya saka a haguna ne, shikenan sai suka ɗauki wannan su kuma. Ya ce haka a ƙarshen rayuwar manzon Allah, sabiya da ai idan kuka lura shi abubuwan da ya shafi tashri al-ahdas ne da al-waqa'i.
Su kuma 'yan gida ne.
Su kuma yin gida ne, kullum suna tare da manzon Allah. Yanzu misali waɗanda suka ɗauki hadisin jalasatul istiraha suke ɗabbaka wannan hadisin jalasatul istiraha, an ce shi wannan hadisin jalasatul istiraha ɗin ƙwaya ɗaya ne hadisin. Shi wanda ya je ya yaɗa wannan jalasatul istiraha ɗin ya ziyarci manzon Allah a lokacin manzon Allah yana jinya na ajali, jikin manzon Allah ya yi nauyi, sai ya kai ga manzon Allah in ya taso sai ya zauna ya huta sannan ya miƙe. Sai ya ɗauki cewa wannan zama da hutun tashri'i ne, sai ya je ya yaɗa. Aka ce labari da ya dawo zuwa ga Sayyidina Umar, a wani kaulin aka ce Sayyidina Umar sai ya hana, ya ce a faɗa musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani maganan jalasatul istiraha, babu shi. Da haka jalasatul istiraha bid'a ne, ba wani hujja cikin jalasatul istiraha. Inda ya ce maka jalasatul istiraha yana da hujja, to ya faɗa mana a ina ya samu wannan hujjan, kuma hujja tabbacecce daga salaf. Salaf sun tabbatar sun ɗabbaka wannan jalasatul istiraha ɗin. Mutum ya zauna ya yi hutu daga yin sujada kawai ka taso ka zauna ka huta? A'a. Hadisin da Jibrilu ya karantar da manzon Allah sallah ya ce idan mutum ya tsaya a tsayuwan sallah ya tsaya sai ya daidaita ƙa'iman. Bayan ya idar da karatun Fatiha da sura ya yi ruku'u sai ya daidaita raki'an, sannan ya taso sai ya daidaita ƙa'iman, sannan ya yi sujada sai ya nutsu gaɓoɓinsa sun kwanta sajidan. A duk hai'an da Jibrilu ya karantar da manzon Allah sallah ba mu ji an ce mutum ya taso ya zauna jalasatul istiraha ba, ba mu ji ba. Amma idan misali ka fada cikin halin ka zo ka samu wani kana bin sa sallah sai ka gana jalasatul istiraha, to ɗayan biyu ne, ɗayan biyu ne. Manzon Allah ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an saka liman ne dan ayi kwaikwayo da shi. Dan haka ba za ka na riga liman ba, liman ka bari shi yana zaune na jalasatul istiraha, kai kuma ka miƙe ka riga shi tashi. Ɗayan biyu ne, imma ka bi shi ka yi jalasatul istiraha ɗin sabila da li yutamma bihi, imma ka yi idala wajen sujuda sai ya miƙe daga wannan jalasatul istiraha ɗin sai ka miƙe kai kuma ka bi shi. Ana fahimta ba? Na'am. To wannan hadisin kaga na farko da aka ce, suka ce mun ga al-imam al-Hasanu da al-Hussein a wannan hadisin Ja'far ibn Muhammad, mun gan shi yana saka zobe a hannun hagunansa da shi da al-imam Hassan da al-imam Hussein. Aka ce to kila a ƙarshen rayuwar manzon Allah sun ga wani abu daga gurin manzon Allah na saka zobe a haguna, na farko kenan. Na biyu kuma shi saka zobe a hagunan ya zama ja'izi, sabiya da shari'a ba ta wahalar da mutum. Ba a ce maka dan ka saka zobe a hannun hagunanka ka zama dan wuta ko kuma kayi ba daidai ko da a rubuta maka zunubi ba, la. Amma ma asabta sunna, ba ka dace da sunnan manzon Allah ba. Eh, yawwa. Kamar yadda idan da ka saka takalmi ka fara saka hannun haguna ba da a rubuta maka zunubi ba, amma in ka fara saka hannun dama saboda kwaikwayon manzon Allah za a rubuta maka lada na sunna. Sai aka ce to ja'izi ne kila saka zobe a hannun haguna, to dan a gani daga gurinsu sai suka saka a hannun haguna, kar mutum ya zaci in ya saka a hannun haguna ma ya halaka ne. Ba haka ne ba, sabiya da su ma sahabbai ne, ana kwaikwaya daga gurinsu, manzon Allah kuma ya ce a kwaikwaye su.
Dan haka dan ka saka zobenka a hannun hagu na kar ka ɗaga hankalinka. Amma manzon Allah ya zama yana saka zobe a hannun damansa. Ana fahimta ai. Na'am. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن حدثنا محمد بن عيسى وهو ابن طباع حدثنا عباد بن العوام عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس، هو عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه أيضا. رواية أنس، manzo Allah yana sa zobe a damansa. Ma'anonin da muka karanta a baya. Wa qala Abu Isa, ma'ana al-Imam Tirmizi shine ya faɗi wannan magana: hadha hadithun gharibun la na'rifuhu min hadisi Sa'id ibn Abi Aruba. Wannan hadisi ne garibi, ba mu san shi daga cikin hadisan wato Sa'idu bunu Abi Aruba ba. In aka ce garibin hadisi shine wanda mutum ɗaya ke banta da hadisin, mutum ɗaya ne aka samu ta wajen mutum ɗaya aka karɓi wannan hadisin, shine gharib. An Qatada an Anas, wanda aka ce daga Qatada daga Anas. Nahwa hadha illa min hadha alwajh, sai dai ta wannan fiskan. Dan haka wannan hadisin ya zama gharib. Ba mu samu wani hadisi na Sa'idu bunu Abi Aruba daga Qatada daga Anas daga manzan Allah ba sai ta wannan fiskan, in dai irin wannan hadisin. An gane? Warawa ba'du ashabi Qatada an Qatada an Anas ibn Malik an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yatakhattamu fi yasarihi. Haka daga shashin sahabban Qatada daga Qatada daga Anas ibn Malik daga manzan Allah annahu kana yatakhattam, ya zamo yana yin zobe fi yasarihi a hannun hagunansa. Wa huwa hadisun la yasihhu aidan, bai inganta ba wannan hadisin, hadisi ne wanda bai inganta ba. Wa huwa hadisun la yasihhu aidan, shi ma hadisi ne wanda bai inganta ba. حدثنا محمد بن عبيد الله المحاربي سنا عبد العزيز بن أبي هاذم عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر قال اتخذ رسول الله خاتما من ذهب. Manzan Allah ya yi zoben zinari. Fakana yalbasuhu, manzan Allah yana saka zoben zinari. Fattakhadha nasu khawatima min zahabin, sai mutane su ma suka kama yin zobuna na zinare da suka ga manzon Allah yayi. Fatarahu Rasulullah, sai manzon Allah ya jefar da wannan zoben. Wa qala, ya ce la albasuhu abadan, har abada ba zan sake saka wannan zobe ba. Fataraha nasu khawatimahum, sai mutane suka jejjefar da zobinansu. Za Allah ya taɓa yin zoben zinare ya saka, da ya saka ya zama haramun, tunda manzo Allah ya cire yarwa ma yayi.
Ya zama haramun kenan. Na'am, to ina misali karan gada idan aka je Makka alhazai za su sa zinare hakwai masu nan me ka faɗa wannan magana wanda suka sa zinare?
Ba a ado da zinare, ba a ado da zinare ta ko'ina.
Na'am.
Mace dai in namiji ne bai ado da zinare, amma mace ta iya ado da zinare, ta iya ta saka sarƙan zinare, awarwaro na zinare, haƙorin zinare na Makka, ado da sauransu, duka ya halatta ga mace.
Na'am. Na'am.
Amma ba a yin kwanan zinare a ci abinci a cikin haramun ne, ba a yin kwanan azurfa ana cin abinci a cikin haramun ne, ba kuma namiji ya ɗauko zinare ya saka ya ado da shi haramun ne,
Ana roƙa su kuma sai mutane sun je Makka suka sa hakurin zinare sun gaji.
haramun ne. Ai akwai waɗanda da aka gansu ma sukan saka sarkan zinare, an ɗauke shi wani abun gwaninta ne, ko agogon zinare. Manzon Allah ya hana.
Na'am.
Addinin musulunci addini ne da ba na alfahari ba, ba addini ne na zurfafawa wajen da sauransu. Idan muka lura ai waɗanda suka gabata an ba su wannan. Annabi Sulaiman alaihi salam shi ba ma ado ba, kwaltan zinare yasa aka shimfiɗa ma Bilqis kafin ta iso. Ta je ta ɗan turo masa da ɗan wasu zinare sabila da ta ji bayanin basarake ne da yake da runduna, sai ta ce to ku kai masa hadiyan wannan zinara. Shi kuma sai sa a mata kwaltan zinare sama da kilomita da yawa, tunda ta zo akan kwaltan take tafiya.
Amma manzon Allah shi bai irin wannan. Ya guji duniya, iya gudun duniya, babu wanda ya kai manzon Allah gudun duniya. A wani hadisin aka ce wani ne ya zo, annabi da akwai zoben zinaran a gurinsa, sai wani shi ma ya saka ya zo. Annabi da ya gana hannunsa, sai annabi ya cira nasa ya yar, sai shi ma wancan ya cira nasa ya yar. Sai sahabbai suka ce ka ɗauka ko za ka yi amfani da shi. Ya ce ba zan taɓa yin amfani da shi ba tun da manzon Allah ya yadda nasa, ni ma ban san me zan yi da shi ba. Duniya fa bai damu manzon Allah ba jama'a. Wallahi manzon Allah shine mafi girman wanda ake buga misali da shi wajen tsantseni da tsoron Allah da gudun duniya da rashin aminta da duniya da yaudaran duniya da ha'incin duniya. Ai nisantan alfahari ne da takama, saboda wani zai sa zinaren ya zo yana alfahari da takama, yana alfahari ma wanda shi bai sa zinaren ba. Sai aka jefar sabila da annasu sawasiyatun ka asnanil mishdi, mutane gaba ɗaya ɗaya suke, mutane ba su da maraba, duka mutane ɗaya ne. Laisa lil arabiyyi fadlun alal a'jamiyyi illa bittaqwa. Kowa daidai yake da kowa. Dan ka fi ni kuɗi to baka fi ni komai ba, sai in ka fi ni tsoron Allah. Dan kana sa zinare ni ban sa zinare, baka fi ni komai ba, sai idan ka fi ni tsoron Allah. To wannan shine manzo Allah ya cire zoben zinare din ya tun daga nan sakawa ya zama haramun. Duk wanda ya sa zoben zinare ko ya sa sarkan zinare ko ya yi ado da zinare, wannan haramun ne. Amma ba a hana ka ka mallake shi a matsayin kadara ba, amma an hana ka mallake shi a matsayin abin da za ka yi ado da shi kai namiji. Amma mace kuma ta iya yin ado da shi, wallahu a'lam. Na'am. Babu ma ja'a fi sifati saifi rasulillah, babin da zai mana bayani akan kamannin takwabin manzan Allah. Al-Imamu Tirmizi ya haɗo mana komai, komai an sifanta mana na manzan Allah. To nan kuma zai mana bayani takwabin manzan Allah. Manzan Allah yana da takuba guda tara, takwabi guda tara. Yana da Zulfiqar wanda da ita ya fita a Badar, wanda Sayyidina Ali ma yana da irinta, Zulfiqar. Yana da Qul'a, yana da Albattar, sannan yana da Almihzam ko Almihzam, sannan yana da Alhatuf, yana da Arrasub, yana da Ma'sur, kuma yana da Adbu. Shine abin da Alfazazi yake faɗi ko a cikin ahasiduhu mut inna aishaka ankadu faha huwa fi dunya wa fi dini sayyidu daha shirka minhu almashrafiyya ko almuhannadu ko almashrafiyyu almuhannadu wa rumhum rudainiyun wa sahmun musaddadu. Daha shirka minhu almashrafiyyu almuhannadu, takwabi kiran mashrafa, kiran Hindu alhundawani, annabi ya halakar da shirka da wannan takwabin. Wa rumhum rudainiyun, da kibau barudaini, wa sahamun musaddadu, da kuma kifiya wanda yake mai katartarwa, wanda in an harba a gunda aka harba a nan dai sauka. Ko a wannan a wani baiti ne kuwa yake cewa a wasu baiti a baya-baya ya kawo wannan takwabin manzan Allah wanda ake ce mishi al'adbu din. Al'adbu ɗaya ne daga cikin takwabin manzan Allah. Zulfiqar, Qul'a, Mihzam, Ma'sur da sauransu, Ar-Rasub, Al-Battar. To duk wannan takwabobin manzon Allah ne. Annabi jarimi. حدثنا محمد بن بشار حدثنا وهب بن جرير حدثنا أبي عن قتادة عن أنس قال كانت قبيئة سيف رسول الله من فضة. من ذا الله أنا da takwabi sunanta qabi'a, takwabin zina, takwabin azurfa ne, daga azurfa aka yi takwabin. Wasu kuma sun ce hannunta wajen riƙe ta kota shine aka yi shi daga azurfa. Qabi'a saifu rasulillahi min fidda, daga azurfa ne. An ce ranar da manzon Allah zai shigo fatu Makkata da ita ya shigo a hannunsa. حدثنا محمد بن بشار حدثنا معاذ بن هشام سني أبي عن قتادة عن سعيد بن أبي الحسن البصري قال Kanat qabi'atu sayfu rasulillahi min fidda, nafsul ma'ana. Manzo Allah takwabin shi qabi'a daga azurfa aka yi ta. Hadisin da aka samo daga Al-Hasan Al-Basri, Abi Al-Hasan Al-Basri. حدثنا أبو جعفر محمد بن سدران البصري حدثنا طالب بن هجير عن هودي وهو ابن عبد الله بن سعيد عن جده قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وعلى سيفه ذهب وفضة. من زن الله يا شغو مكة يوم فتح مكة، رانا da aka buɗe Makka. A takwabin manzan Allah akwai zinare, akwai azurfa. An gane ko? Ya iya zamowa a ƙotan ne aka ƙera ƙotan da zinare da azurfa, wanda ake ce malujain. In an ce allujju shine azurfa. To Larabawa a gurinsu saboda fasaha, idan da su faɗi abu guda biyu wanda suke sinfi ɗaya, to sai su mayar da abin suna ɗaya. An gane? Ba a gane ba. A Larabci idan an ce allujju zinari, aya azurfa. To idan da ka ce Larabawa in da su ce azzahabu wal fiddatu, zinari da azurfa, a maimakon su baɗe su su biyu sai su ce lujain, azurfa biyu, ma'ana azzahabu wal fidda. Maimakon idan da su ce alwalidu wal walidatu sai su ce walidan. An gane ko? Kaga walidu shine, sai suka saka rinjaye a gurin zukuriya. Namiji ai shine walid ko? Sai aka ce walidan. Sallan azahar da la'asar sai a ce musu mene? Zuhuran. An gane ba? Yawwa. Saboda haka a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka da takwabinsa, wanda takwabinsa a jikinta da akwai zinare da akwai azurfa a kiran da aka mata. Na'am. Qala Talib, Talib ya ce fasa'altuhu anil fidda fa qala, sai ya ce kanat qabi'atu as-sayfu ko kanat qabi'atu sayful fidda. Ita qabi'a ita ce takwabi na azurfa din, ma'ana takwabi ne da aka yi ta da tsantsan azurfa gaba ɗaya, ƙabi'a cikin takuban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. حدثنا محمد بن شجاع البغدادي حدثنا أبو أبيد هو أبو عبيدة الحداد عن عثمان بن سعد عن ابن سيرين قال: صنعت سيفي على سيف سمرة بن جندب، وزعم سمرة أنه صنع سيفه على سيف رسول الله وكان حنفيا. Wannan kiran takwabin kenan. Akwai takwabi wanda zaka gan shi sambal, akwai wanda zaka ga ya lankwasa, akwai wanda zaka ga yana da kawuka ƙwaya biyu haka. An gane ba? Yawwa. To Muhammad ibn Shuja al-Baghdadi ya ce Abu Ubaidata ko Abu Ubaidata al-Haddad daga Usmana ibn Sa'id daga Ibn Sirin ya ce sana'tu saifi, na kera takwabina ala saifi Sumra, akan tsarin da takwabin Sumra yake. Sumra ibn Jundab kenan. Wa za'ama Sumra ko Samura, ya tsammaci shi Samra ya kera takwabinsa ne ala saifi Rasulillah, sifan yanda takwabin annabi yake. Wa kana hanafiyan, takwabi ne kiran Hanafiya, ƙabila ce, ƙabilan su Musailamatul Kazzab, Musailama wanda aka ya shahara da ƙaryan nan ko? Yawwa, Musailama al-Kazzab, wanda Shehu ya ce mana Musailamatul Kazzabu hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahdu tamashdiqi. Musailama da yake ƙaryan kwaikwayon manzon Allah ya ce shi annabi ne, wanda tanabba istada annubuwa, ya yi ikirarin annabta. To kiran takwabinsu shi wannan Musailama ƙabilansa ƙabilan Hanafiya ne, an gane? Kiran takwabinsu, to an ce suna da kiran takwabi mai kyau, sun shahara da kera takwabi. To manzon Allah yana yin takwabi irin kiran nasu. To shine wannan sahabin ya ce na ga Samura ya yi takwabi, kuma na tsammaci takwabin nan nasa ya kwaikwayi takwabin manzon Allah ne, kuma takwabin kiran Hanafiya ne. An gane ko? Masha Allah.
Haddasana Uqba bin Mukram al-Basri sana Muhammad ibn Bakr an Usman ibn Abi Sa'd ko an Usman ibn Abi Sa'd bi hadha al-isnad nahwahu. Makamancin wannan hadisi daga Uqba ibn Mukram al-Basri, Muhammad ibn Bakr daga Usman ibn Abi Sa'ad, da wannan isnadin yana da hadisi makwatancin wannan. Lokaci yayi, insha Allah za mu tsaya anan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya kara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tabbatar da mu akan sunnansa, Allah ya saka mu cikin zababbun hadaransa, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatib.